Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutar rabin lokaci. Idan ba a manta ba, kafin mu tafi hutar rabin lokaci muna magana ne akan abin da ya shafi sallan asuba. Sallan asuba ita ce sallah da malam ya fara mana bayanin lokacinta a wannan littafi nashi mai albarka, Ar-Risala. Wato lokacin sallan asuba, yadda malam ya mana bayani, tun daga ketowan alfijir har zuwa kusa da lokacin da rana da mutum zai sallama rana za ta fara fitowa. Wannan lokaci shine lokacin sallan asuba. A wannan bayanin da malam ya mana, bai rarrabe mana tsakanin waqtu darura da waqtu ikhtiyar ba, wanda galibin malaman mazhabar Malikiya suna rabe lokacin sallan asuba zuwa ga waqtu darura wa waqtu ikhtiyar. Wato lokacin ikhtiyar wanda aka kira alwaqtul mukhtar, suka ce yana farawa ne daga ketowar alfijir har zuwa gari ya yi haske wanda za ka iya gane wanda yake nesa. Daga lokacin kuma zuwa lokacin hudowar rana, lokacin zarura kenan. To amma abin da malam ya ambata a nan, malamai suka ce shi ya fi inganci, kasancewan sallan asuba ba ta da lokaci na barura, lokacin ta ɗaya ne kawai, muhtari. Bayan muhtari ya wuce shi kenan kawai sai dai ramako. In rana ta fito mutum bai sallah ba kan lokaci, shi kenan ya zama to zai rama sallar shi. Dalili kuma akan wannan shine hadisin Abdullahi Ibn Umar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, dalili kuma akan hakan shine hadisin Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man adraka min as-subhi raka'atan qabla an tatlu'a ash-shams faqad adraka as-subh." Manzon sallallahu yake cewa dukkan wanda ya riski sallan asuba kafin rana ta bullo ya samu raka'a ɗaya, to hakika ya samu sallan asuba, sai ya cike sallan shi, ya zamanto ya yi ta akan lokaci kenan. Wannan lokaci da malam ya mana bayani, hadisai da yawa sun zo suna tabbatar da wannan shine lokacin sallan asuba. Hadisai da za mu yawaita ambatowa a wannan guri akan abin da ya shafi lokaci, hadisai biyu ne. Hadisi na farko, hadisin da Imamun Nasa'i ya rawaito, hadisu Jibril, hadisin Jibril wanda Jabir ibn Abdullahi ya rawaito, ya yi bayanin cewa lokacin da Allah ya farlanta sallah, mala'ika Jibrilu ya zo. Kar ku manta, abin daga cikin abin da yake nuna falalan sallah, ita sallah ba a farlanta ta a nan duniya ba, a nan ƙasa ba, sai da Allah ya yi Isra'i da Mi'raji da manzan Allah sallallahu alaihi saman sama ta bakwai. Sai da aka wuce sama ta bakwai, lokacin da ya je gana da Allah, a lokacin ne aka farlanta mishi sallolin nan da muke yi. Malamai suke cewa wannan na daga cikin abin da yake nuna girman matsayin sallah a cikin addinin Musulunci. Wato don haka da manzo sallama ya dawo daga Isra'i da Mi'raj, sai mala'ika Jibrilu ya zo ya yi limanci. Mala'ika Jibrilu yana gaba, manzan Allah yana bin bayan shi, sauran jama'a kuma suna bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Jibrilu ya koya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yadda ake yin sallah. Ya yi sallan azahar lokuta biyu, a farkon lokaci da ƙarshen lokaci. La'asar ma haka yayi, a farkon lokaci, yayi a ƙarshen lokaci. Magariba ya yi su a lokaci ɗaya. Isha ya yi ta a farkon lokaci, rana ta biyu ya yi ta a ƙarshen lokaci. Asuba ma farko ya yi ta a farkon lokaci, rana na biyu ya yi ta a ƙarshen lokaci. Duk dan ya nuna abin da yake tsakanin lokutan duka lokacin da ya halitta mutum ya yi sallah a ciki. Sai hadisi na biyu, hadisin da Imam Muslim ya rawaito, wanda wani Bawan Allah ya zo ya tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaya lokutan sallah suke ne. Manzon sallama bai ba shi amsa ba. Asuba tana yi, manzon Allah sallallahu alaihi alfijir na ketowa ya je yi sallah. Washe gari sai da ya bari rana ta, sai da ya bari gari ya waye saura kaɗan rana ta fito, sannan manzo sallama ya zo ya sallan asuba. Washe gari haka yayi wa azhar, ya a farkon lokaci, ya ƙarshen lokaci. La'asar ma haka, magariba ma haka, ya a farkon lokaci, ya ƙarshen lokaci. Kar kuma ta hadisin limancin Jibrilu duka a lokaci ɗaya yayi magariba. Amma a hadisin da Imam Muslim ya rawaito wanda ya tambaye manzon Allah lokacin sallah, ya yi su a lokaci biyu. Magariba ita ma ya yi ta farkon lokaci, ya yi ta ƙarshen lokaci. Isha ya yi a farkon lokaci, ya yi a ƙarshen lokaci. Insha Allah waɗannan hadisai ƙwaya biyu su ne hadisai da suka bayyana lokutan sallah filla-filla. Don haka za mu taƙaito a kansu, sai kaɗan da za mu ƙara cikin abin da ba za a rasa ba insha Allah. To don haka wannan lokaci da malam ya mana bayani ya tabbata a hadisin Jibril, hadisin Jabir ibn Abdullah. Don haka lokaci ne da ya tabbata a sunna, dukkan malamai kuma sun tabbatar lokaci ne na sallah. To wannan sallan asuba da muka ambata, idan mutum ya zamanto yana tunanin, yana tsammanin zai iya mutuwa kafin lokacin sallan ya fita, zai yi sallah ne a farkon lokaci ko a tsakiyar lokaci ko a ƙarshen lokaci? Malamai suka ce dukkan wanda yake tsammanin zai mutu to wajibi ne ya yi sallah a farkon lokacinta. Misali, mutumin da wani ya ce sai ya kashe shi kuma ya san zai iya kashe shi, ko kuma wanda aka yanke mishi haddi ya aikata abin da za a kashe shi, to da zarar lokacin sallah ta yi, maza ya nemi izini ya yi sallah. In bai yi sallah ba ya saba wa Allah bittifaqil ulama. Malamai sun ittifaqi akan haka. Duk wanda yake tunanin zai iya mutuwa kafin fitar lokaci, to shi a haƙƙin shi farkon lokaci ne zai yi sallah. Asali farkon lokaci mustahabbi ne, abu ne da ake so mutum ya a farkon lokaci. To amma idan mutum ya zamanto yana tunanin zai iya mutuwa, to ya jibi ne a farkon lokaci. In ba haka ba kuma zai zamanto ya saba wa Allah. Allah ya kiyaye mu. To malam yanzu zai fara mana magana akan abin da ya shafi sallan azhar. Malam ya ce rahimahullahu ta'ala, wa waqtu dhuhri idza zalat ash-shamsu an kabidi sama. Lokacin sallan azhar shine lokacin da rana za ta gushe daga tsakiyar sama. Wa akhadha dhillu fi ziyada, lokacin da inuwa zai fara ƙaruwa. Idan ba a wato an san cewa rana idan ta taso daga mafita tana tahowa har za ta zo tsakiyar sama. Idan ta zo tsakiyar sama za ta gangara, za ta karkata zuwa ga mahuda. To da zaran ta kauce daga tsakiyar sama ɗin nan, shikenan lokacin sallan azahar yayi. Farkon lokacin azahar kenan da ake so mutum ya yi sallah a ciki don ya samu ladan yin sallah a kan lokaci. Ibn Abdulbarr ya hakaito ijma'in malamai, ya ce a kowane birni, a kowane zamani malamai sun yi ijma'i akan cewa da zaran rana ta gushe daga tsakiyar sama to lokacin azahar ya yi. Wa yustahabbu an tu'akhkhara fi saifi, mala ya ce amma a lokacin zafi, lokacin garjin rana, mustahabbi ne, ana so a ɗan ƙara ila, wato a ɗan ƙara lokacin, a ɗan jinkirta yin sallah ɗin, ila an yazida zillu kulli shay'in rubu'ahu, har tsawon kowane abu ya zama gwargwadon kwata daga ciki, ma'ana rubu'i, ɗaya cikin huɗu.
Idan rana ta gushe daga tsakiyar sama, lokacin sallan azahar yayi. To amma idan lokacin zafi ne, ana so a ɗan bari inuwan mutum ya zama kaman ɗaya cikin hudun tsayinsa. Inda za ka ajiye sanda, ka raba sandan gida huɗu, to idan kaso ɗaya ya tafi, a lokacin ne ake so a yi sallan azahar, idan ana tsakiyan zafi kenan. Mala ce amma ana lissafa rubu'in inuwan ne ba'da dhillu alladhi zalat alaihi shams, bayan inuwan da ranan ta gushe a kai ta gushe, ita ba za a lissafa da ita ba. Wato idan mutum da zai ajiye wata sanda a rana, lokacin da rana kafin ta gushe, zai ga idan inuwan ta taho ta gama shanyewa, akwai kaɗan da zai yi raguwa, kimanin kamar yatsa ɗaya ko taƙiya ɗaya, hannu haka da mutum zai sa, zai ga kamar tana raguwa, ita ba ta shanyewa, wannan inuwan ba ta shanyewa. Don haka shi mutum ba zai lissafa da wannan inuwan ba, sai ya fara daga bayan ya cire gwargwadon wannan abin da ranan ta gushe a kai. Wakila, wasu malaman kuma suka ce inna ma yustahabbu dhalika fil masajid li yudrika nasu salah. Jinkirta sallah ɗin nan da aka ce mustahabbi ne, wasu malaman suka ce ana so ne ga mutane da suke yin sallah a masallaci. Amma kamar mace da za ta yi sallah a gidanta, ko wani da yake jeji yana so ya sallah, to shi kawai zai yi sallah ne a lokacin, a farkon lokacinta. An fi so ya sallah a farkon lokacinta. Wannan wa amma rajulu, amma mutum fi khassati nafsihi, a karan kansa shi kadai, fa awwalul waqti afdalu lahu, farkon lokaci shi ya fi mishi falala. Wannan ƙauli ne na biyu akan gwargwadon yadda za a sanya sallah. Ƙauli na uku, malam yake wakila, wasu malaman kuma suka ce amma fi shiddatil harri fal afdalu lahu an yubrida biha. Idan lokacin tsananin zafi ne, tsananin garjin rana, fal afdalu lahu an yubrida biha, abinda yafi shine mutum ya ɗan yi haƙuri ranar ta ɗan yi sanyi kaɗan. Sanyi, wato sanyin ranar kuma kawai shine a samu kamar rubu'i na inuwan mutum. Wa in kana wahdahu, ko da shi kaɗai ne, ana so ya sanya sallah. Da kaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, ma da ce saboda faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa abridu bis sala fa inna shiddatal harri min fahi jahannam. Manzan sama yake ce ku dan sanya sallah saboda tsananin rana yana daga cikin hucin jahannama, huci ne na jahannama tsananin rana. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim sun rawaito shi, hakanan Imam Malik ya rawaito shi a cikin Muwatta. Dangane da abin da yake jinkirta sallah bayan tsananin rana, malam ya ambata mana ƙauli uku. Ƙauli na farko da malam ya ambata, ana so a sanyaya sallah gwargwadon rubu'i, akwai zafin rana ko ba zafin rana. Malamai suka ce fi saifi da ya ce ba yana nufin saif ne shi kadai ba, ko da a lokacin sanyi ne, mutlak kenan. Ana so a sanya sallah mutlakan, ko da lokacin sanyi ne, ana so a ɗan bari lokacin ya ɗan shiga kamar rubu'i tsawon mutum. Wannan ƙauli na farko kenan. Ƙauli na biyu, idan masallatai ne da mutane suke taruwa, ana so a jinkirta. Amma idan ba masallatai ne ba, idan mutum shi kadai ne, kamar mace za ta yi sallah a gidanta, ana so ta yi a farkon lokaci. Wannan ƙauli na biyu kenan. Ƙauli na uku shine ƙauli mafi inganci. Ana so a sanyaya sallah A lokacin tsananin zafi, mutum ɗaya ne ko mutane da yawa ne za su yi sallah, masallaci ne ko ba masallaci ba. In mutane za su yi sallah a lokacin zafin rana, to ana so su bari ranar ta ɗan huce kaɗan, ta ɗan kai kaman rubu'in tsawon mutum bayan ta gushe daga tsakiyar sama. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce ku sanya sallah, sai ce a lokacin tsananin rana. Wannan sai nuna a lokacin tsananin rana ne ake sanya sallah ɗin. Abu na biyu kuma bai bambance masallaci ba ko mutum ɗaya. Don haka duka za mu ɗauka akan kowaye zai sallah a lokacin tsananin zafi, ana so ya ɗan bari lokacin ya ɗan shiga kaɗan a samu kamar rubu'i. Kun ga wannan a lokacin tsananin zafi ma kenan aka ce rubu'i. To ya wasu masallatanmu da muke gani a gida sallan azahar ba sa yi sai kusan ƙarfe 2, kusan lokacin ya fi a ce wato inuwan mutum ma ta kusan tsayin shi, kusan ƙarshen lokaci kenan. Kun ga wannan ba samu falalan sallah a farkon lokaci ba. Kuma sallah a farkon lokaci yana da falala, kamar yadda malamai suke fassara hadisin da Abdullahi ibn Mas'ud sallah a kan lokaci, suna fassara da farkon lokaci. Ta da duka yana ɗaukan sallah a kan lokaci. To dai wannan abu ne da ya kamata mutane su hattara su kula da shi. Allah ya samu dace. To malam ya mana bayani akan farkon lokacin sallan azhar, yanzu kuma zai mana magana akan ƙarshen lokacin sallan azhar. Malam ya ce wa akhirul waqti, ƙarshen lokacin sallan azhar, an yasira zillu kulli shay'in mithlahu, shine lokacin da inuwan komai zai zama daidai da shi. Ba'da zillu nisfin nahar, bayan inuwan zawali, bayan inuwan da rana ta guce a kai. Mun yi bayani ɗazun nan ba a manta ba, idan rana ta guce daga tsakiyar sama akwai inuwa kaɗan da shi baya shanyewa. Inda mutum zai kafa wani abu a rana, ranan idan ta taho tana tahowa yana shanyewa, tana tahowa yana shanyewa, zai ga akwai wani inuwa kaɗan da zai yi raguwa shi baya shanyewa, sai ta juya da shi sai ya kama ƙaruwa. To wannan ana cire shi a lissafin tsawon mutum ko kuma tsawon abin da mutum zai ajiye don ya gane lokacin sallan wato azhar. Wannan lokaci da malam ya ambata mana haka ya tabbata a hadisin da Jibrilu ya zo ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallah. A farko, ranan farko ya yi sallah lokacin da rana ta gushe daga tsakiyar sama. Rana ta biyu ya yi sallah lokacin da inuwan komai ya zama daidai shi, ƙarshen lokacin azahar kenan. Sai wanda yake nuna mana sallan azahar muhtari shine daga fitowan, daga gushewar rana daga tsakiyar sama zuwa komai ya zama, wato inuwan kuma ya zama daidai tsayin shi. Wa awwal waqtil asri, malam ya ce farkon lokacin la'asar, akhiru waqtil zuhri, shine ƙarshen lokacin azhar. Kun ga karatu kenan. Malam tun da ya mana bayanin farkon lokacin, ƙarshen lokacin azhar, bai ƙara mana bayani ba, sai ya ce kawai farkon lokacin azhar, ƙarshen lokacin azhar shine farkon lokacin la'asar. Ma'ana lokacin da inuwan komai ya zama daidai shi. Daga lokacin nan lokacin sallan azhar ya ƙare, farkon la'asar ya shiga kenan. Wa akhiruhu, mala ya ce ƙarshen kuma lokacin sallar la'asar, an yasira zillu kulli shay'in mithlaihi, shine inuwan komai ya zama ninkin shi biyu. Inda mutum zai auna tsawon shi da tape ko wani abin auna wa, idan tsawon mutum ya kai biyu, to shi kenan ƙarshen lokacin la'asar muhtari ya zo kenan, ya yi ƙarshen lokacin la'asar muhtari ya yi. Sauran kuma Waqtu darura ne. Haka malamai suke bayani, kamar yadda ya tabbata a hadisin wanda ya zo ya tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin sallah ya tambaya. Lokacin da wannan bawan Allah da ya tambaye manzon Allah sallallahu lokutan sallah ya tambaya. Wakila, wasu malaman kuma suka ce lokacin sallar la'asar shine idan staqbalta shamsa biwajhika, idan ka fuskanci rana da fuskarka, wa anta qa'im, kana tsaye, ghaira munakkisin ra'asaka, baka sun kuyar da kanka ba kaɗan, wala muta'tin lahu, kuma baka sun kuyar da shi sosai ba. Fa in nazarta ila shamsi bi basarika, idan ka ga rana da idanka, faqad dakhala alwaqt, hakika lokaci to ya shiga. Wa in lam taraha bi basarika, idan kuma baka ga ranan da idanka ba, falam yadkhul alwaqt, lokacin to bai shiga ba. Wa in nazala an basarika, idan kuma ranan ta sauka daga idanka, faqad tamakkana dukhulul waqt, to tanin ma lokaci ya riga ya shiga. Wallazi wasafahu Malik rahimahullah anna alwaqta fiha ma lam tasfarra ash-shams. Malam ya ce amma abin da Imam Malik ya siffanta shine na lokacin sallar la'asar matuƙar rana ba ta yi fatsi ba. Wannan abin da malam ya ambata ƙauli na biyu da yake wakila idan ka fuskanci rana da fuskanka baka sun koyar da kai ba, baka ɗaga ba, ka tsaya ka fuskanci rana, idan rana ta sauka idanka shikenan lokacin sallah tunin ma yayi. Idan kuma bata sauka ba ka hange ta, to lokacin sallah yayi kenan. Malamai suka ce ba a san wanda ya faɗi wannan maganan ba in ba shi ba. Don haka wannan bai tabbata ba a ɗaya daga cikin hadisai da aka rawaito cikin siffofin, wato cikin siffa da yake nuna mana lokacin sallan la'asar. Don haka abin da ya ambata na uku yake wallazi wasafahu Malik malam tasfarra shams, wannan shine tabbata a hadisi. Matukar rana ba ta yi fatsi ba, in mutum ya yi sallar la'asar to ya yi ta akan lokaci. Don haka wannan akan abin da ya shafi lokacin sallan wato la'asar kenan. Saboda lokaci ya ƙure, za mu dakata a nan. Insha Allah darasi na gaba za mu ɗaura, za mu ƙara bayani kaɗan akan abin da ya shafi lokacin sallar la'asar, sannan mu fara magana akan abin da ya shafi lokacin sallan magariba. Don haka masu kallon mu, ina muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah kai mu lokacin lafiya.
نور من العلم يستهديه يهديني، غيم من الفكر يستسقيه يسقيني، أمد مني سؤالا نحو طلعته حتى جرى النور في شرح وتلقيني، حتى جرى النور في شرح وتلقيني. هنا سنعمر دنيانا ونصلحها ونعتني الخلد حيث الفقه في الدين. هنا تجلت بأهل الذكر معرفة
كطلعة الشمس في كل